Waɗanda ake garkuwa da su a kullum, shine tausasawa marayu da ake kashe iyayensu a kullum, shine tausayawa zawarawa da ake kashe musu maza, kuma su ne masu yawa, 'yan bindigan kaɗan ne. Kaga ashe kenan rashin tausayi ma waɗannan 'yan kaɗan da suke cutar da ƙasa, to shine tausayawa 'yan ƙasa gaba ɗaya. Don haka ya ce idan zaton da nake maka na riƙe amanar dukiyar ƙasa ya saba a cikinka, to ni ma zaton da kake min na tausayawa zai fa saba a gare ka. Wa anta fi adna hizzika a hazzika fatlub aqsahu. Yanzu fa da na baka gwamna, na baka mafi kankanci ne daga cikin hazzuka, rabonka. Rabon da na baka, matsayin da aka baka na gwamna ko minista ko kwamishina, shine ƙaramin rabonka. Daka idan aka baka fatlub a ƙasahu, sai ka nemi na can gaba kuma. Menene na can gaba? Ka sami yardar Allah da mulkin, ka sami yardar talakawa su yaba. Amma a ce kullum aka wayi gari talakawa suna maka Allah ya isa, ina amfaninta? Za ka ga ɗan siyasa ya faro kaman abin kirki ana yaban shi, can an jima sai ka ji talakawa sun dawo suna tsine masa, suna Allah ya isa. Kuma wallahi wata Allah ya isan za ta bi shi, saboda an cuce su ne. Wani abin mukan akan ce ai abin da yake faruwa a jihar gwamna bai sani ba. To duk gwamnan da ya ji ana cewa a ƙasarsa, a jihar shi wani abu na faruwa bai sani ba, kar ya ɗauka uzuri aka bashi, zagin shi aka yi. In ta'alam fatilka musibatun wa in tajhal fal musibatu akbaru. In ka sani ne ake cutan al'umma kai gum, musiba ce. In baka sani ba ma musibar ta fi girma, domin aikinka ne ka sani. Ina fata ana fahimta. Ɗauki ƙasar Najeriya, sai aka ba wa mutum guda, sai aka ba shi hukumar NIA mai leƙen asirin waje da SSS ko DSS a ƙarƙashinsa, da 'yan sanda da soja. 'Yan sandan suna da ɓangaren bincike, soja ma suna da intelligence, duka suna ƙarƙashinsa. Sai aka zo ana ta cutan al'umma wai bai sani ba. Kaga ba uzuri aka ba shi ba, zagin shi aka yi. Bai iya mulki ba ne, shi yasa bai tatso bayanai daga wajen waɗannan ɓangarori da aka ba su tsaron al'umma ba. Da aka sai ya ce ka nemi nesa, ka nemi yardar Allah. Ita kuma yardar Allah tana nan a yardan talakawa. In kana shugabanci, amincewar talakawa su yaba maka, ba ta hanyar farfaganda ba, ta hanyar gaskiya, shine yardar Allah a gare ka. Su ji daɗi, talaka ya ji daɗi. Ana cewa ka yi adalcin awa ɗaya ya fi ka yi ibadar shekara 1000. Haka ake cewa shugaba, ka yi adalcin awa ɗaya ya fi ka yi ibadar shekara 1000. Don haka ka kiyaye wa ƙadi attaba'uka abuka wa qad ittaba'aka abuka fala turihanna nafsaka. Kuma ka sani cewa wa qad ittaba'aka abuka, babanka ya bi ka, ma'ana zai bi ka akan wannan harka. Da ka kada ka yadda ka ce zaka hutar da kanka. Babu hutu ana maganan shugabanci, ba hutu ba ne. Wa qala Yazidu.
قال يزيد: حدثني أبي أن عمر بن الخطاب لما قدم الشام قدم على حمار، ومعه عبد الرحمن بن عوف على حمار، فتلقاهما معاوية في موكب ثقيل، فجاوز عمر حتى أجير فرجع إليه، فلما قرب منه نزل إليه فأعرض عنه، فجعل يمشي إلى جنبه راجلا. فقال له عبد الرحمن بن عوف: أتعبت الرجل؟
أتعبت الرجل. فأقبل عليه عمر فقال: يا معاوية، أنت صاحب الموكب آنفا مع ما بلغني من وقوف ذوي الحاجات ببابك.
To, wato shi Yazidu ne yake ba da labari, ya ce haddasani abi.
قال: نعم.
Nan ana maganar cewa Yazidu ɗan Mu'awiya ne ya ce baban shi ya ba shi labari. Shi Yazidu shi ne halifan da ya gaji Mu'awiya, ɗan Mu'awiyan ne, shi ma ya zama halifa, ya yi mulkin musulmai. To ya ce baban shi ya gaya masa, ya ce anna Umar ibn al-Khattabi qadima Shama. Umar ɗan Khattabi ya zo Sham, wato yana shugaban ƙasa a Madina, ya tafi ya je ya duba Sham ya ga yadda take, jiha ce daga cikin jihohin musulunci. Wato in an ce Sham, yankin su Siriya a yanzu, a lokacin tana ƙarƙashin gwamnatin musulunci, tana ƙarƙashin shugaban ƙasan da yake zaune a Madina, Umar ɗan Khattabi. Mu'awiya ne gwamna a lokacin. To da ya je Sham, kadima ala himarin, ya je akan jaki. A wancan lokaci jaki abin hawa ne, amma na talakan ƙasa. Kamar mutum ne yanzu a ce yana hawa a kori kura. To a ce shugaban ƙasa ya je shi wata jiha, mu ce ma a mota mai ɗan sauƙi-sauƙi, kamar mu ce Peugeot 406, a ce shugaban ƙasa ya hau Peugeot 406 ya tafi Borno. Ka fahimta? Mulkin musuluncin kenan. Ai a lokacin akwai raƙumi ko? Akwai kuma doki. Kaga doki ya fi sauri, ya fi nutsuwa, ya fi daɗi. Raƙumi ya fi dama-daman aka yi maganan jaki. Jaki shine na ƙasa. To Umar shugaban ƙasa ba na Siriya ba fa, ba na Saudi Arabia ba fa, ba na Iraki ba fa, ba na Iran ba, ba na Yemen ba, ba na Oman ba. Duka wayannan duk gaba ɗayansu ƙasar shi ce shi kaɗai, yana shugaban musulmai na duniya, amma ya hau jaki. Ha? Ba za mu ce shugabannin ƙasarmu yanzu su zo su hau mota wacce take ta cancan ƙasa ba. Su hau mota tsaka-tsaki, su ji daɗi, a sa su shiga mota mai daraja ba laifi ba ne. Amma su dinga yin hakan at the expense of talakan da ba zai iya sa takalmi ba, wannan shine zalunci. A ce mutum yana hawa motar da ta ƙure tsada don an ba shi gwamna, talakawan da suke jihar shi kuma suna kwana da yunwa, kaga bai yi ba. To shi Umar ɗan Khattabi ya hau jaki ya tafi daga Madina, ya hau jaki zuwa Sham, daga Madina zuwa Damascus, ƙasar Syria. Ya ce fatalaqahu ma Mu'awiyatu fi mawkabin thaqilin. Sai Mu'awiya ya je tarbansu. Ga shugaban ƙasa ya zo, gwamna ya mobilizing mutane a ayari mai nauyi, jama'a da yawa. Fajawaza Umara Mu'awiyatu hatta ukhbira bihi. Umar sai ya zo ya wuce ta wajen Mu'awiya, ya zo ya wuce ta wajen Umar, bai gane shugaban ƙasa ba. Hankalinsa ya yi gaba, yana tunanin zai ga shugaban ƙasa da dawaki an yi wogayya. Shi ko Umar su biyu suka zo, ba su da yawa, kuma akan jaki. Sai ya wuce shi har sai da aka ce masa, kai ka wuce shugaban ƙasan da ka je tara. Faraja a ilaihi, sai ya dawo gare shi, shi gwamnan ya dawo gurin shugaban ƙasa. Falamma qaruba minhu nazala ilaihi.
Da ya kusa da shugaban ƙasan, dole ya sauka shi daga kan doki, ya taka da ƙafa ya je wajen shugaban ƙasan, don ba ya je a kan doki shugabansa na jaki ba. Ka gane? Bai yiwuwa aiko. Da haka sai ya ajiye dokin, ya taka da ƙafa ya je wajen Umar ɗan Khaddabi. Fa'arada anhu, sai Umar ya kau da kai ya ƙi kallonsa, ko kallon shi bai yi ba. Faja'ala yamshi ila janbihi rajilan, sai ya dinga tafiya a gefen Umar ɗin da ƙafa. Umar na kan jaki, shi kuma yanzu gwamna da ya zo a kan dawaki da mutane da yawa, ya zama dolan shi ya sauka ya dinga takawa yana bin jaki. Faƙala lahu Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ɗan Auf ya ce wa Umar, at'abtar rajula. Kaji yadda ake karanta? At'abtar rajula, shi yasa nake sa ku karanta, saboda in kai kuskure ka gane yadda kake kai kuskure. At'abtar rajula, ka wahalar da wannan mutumi. Fa aqbala alaihi Umar, sai Umar ya kalle shi, ya fuskance shi, fa qala ya Muawiya, sai ce kai Muawiya, anta sahibul muwakkal, anta sahibul muwakkal anifan ma balagani min wuqufi zawul hajati bi babika. Sai ce kai, ai kai Muawiya, kai ma'aboci ne da aka, ma'abocin wakilci ne da aka ɗora ka akan wakilcin dukiyar al'umma, kuma labari ya zo wajena irin yanda kake tsayar da mutane, ka tara mutane a ƙofarka suna jiranka, mabukata.